من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Thumma amma ba'du, muna ƙara yi wa Allah ta'ala godiya da ya sare ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka a ita wannan rana mai albarka, ranar Lahadi 21 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam 1444, wanda hakan yayi daidai kuma ya dace da 11 ga watan biyu miladiya 2023. Muna cikin wannan littafi Sunan na Imam Abu Dawud alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. 12 ne? 12 ko? Yau 12 ga watan February na. To, a wancan mako muna dai cikin kitabus sala, kuma a ƙarshe-ƙarshen kitabus sala. Don haka wannan na nuna mas'alolin sallah da azumi, mas'alolin sallah, mas'alolin sallar idi, sallar itika, sallar istisqa'i, sallar kusufi, sallar juma'a da duk sauran dangogin salloli da sallolin wuturi, salloli waɗanda ake yin su na nafilfili, duk mun gama da su. Da haka a yau insha Allahu muke sa ran in Allah ya sare za mu karkare mu kammala kitab ɗin. Muna cikin babu listi'aza, babin neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki, kuma a lokacin mun karanta hadisi na 1545. A yau kuma za mu tashi na gabansa 1546 insha Allah. Wato babubbuka ne da suke magana ko hadisai ne da suke magana akan addu'a da neman tsari. Hadisi na yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala hadisi ne da Imam Abu Dawud yake cewa: حدثنا عمرو بن عثمان قال حدثنا بقية قال حدثنا جبارة بن عبد الله بن أبي السليق عن دريد بن نافع قال حدثنا أبو صالح السمان قال قال أبو هريرة رضي الله عنه. يتي أبو هريرة الله قال مسا يدانا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو يقول. النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنتي yana yin addu'a, a kuma cikin addu'a tasa ga abin da yake cewa: Allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaqi. Ya Allah, ina neman tsarinka daga ash-shiqaq, darewa da tarwatsa mutane da jefa su cikin wani yanayi. Wan nifaq, kuma Allah ina neman tsarinka daga munafunci. Wasu'il akhlaq, Allah ina neman tsarinka daga miyagun halaye da ɗabi'u. To wannan shine abin da ke cikin shi wannan hadisi, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana neman tsarin Allah daga wayannan ababa. Ashiqaq, kun sani a Qur'ani Allah ta'ala yana faɗa game da mas'alan ma'aurata, ya ce fa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To nan kalmar shiqaq a can kusan irin ta ce a nan. Dan haka ashiqaq kawo rigima cikin mutane, sabbaba damuwa, ko kai ka sabbaba ko wani ya sabbaba abin ya zo ya shafe ka. To Allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaq wan nifaq, haka da munafunci. Munafunci ko wannan sifa ce wacce take mai munin gaske. A wani lokaci mutum yakan siffantu da sifar munafuncin ba tare da ya ankare ba, ko dai saboda rashin sanin menene munafunci kuma menene sifofin munafunci, da sai mutum ya fada ciki ba tare da ya lura ba. Akwai bayanai da dalilai da dama da suke nuna cewa munafunci shine ka bayyana wa mutane ga al'amari kaza, amma ka munafunce su ka je ka isar da akasin abin, ko kuma kana tare da mutane a zahiri a batini kuma kana kullace da su, kana nuna faran-faran ana tare, amma abin da ke cikin zuciya shine mafi muni. To akwai mas'ala da ake rabewa a nan wajen. Akwai abin da in kana jin tsoron mutum da sharrinsa, na'am, za ka iya sa shamaki tsakaninka da shi. Kamar yadda kun sani akwai mas'alar mudahana da mudara. Almudahana ita ce ba a so, amma almudara ba laifi. Kuma wannan zai samu ƙarfafa da goyon bayan hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam da yake cewa inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah.
Man tarakahu an-nasu ittiqa'a fushihi, mutumin da yafi kowa sharrin masauki, wanda ba za a yi lale marhaba da shi ba ranar alkiyama, wanda matsayinsa yafi na kowa muni a matakin farko kafin a shiga ukuba, shine man tarakahu an-nasu, shine mutumin da jama'a suka yi watsi da shi, suka ƙyale shi saboda ittiqa'a fushihi, dan su nemi tsari daga sharrinsa, alfasharsa da harshensa da miyagun maganganunsa, sai hakan ya sa sai su yi faran-faran da shi, amma dai ana yi ne don a tsira daga sharrinsa. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. To kaga akwai bambanci tsakanin wannan da kuma wancan da zaka nuna mutum faran-faran tare da kana da damar da zaka yi masa gyara, kai baka gyara ba, ka kuma tafi kana isar da wasu miyagun ababe da ba haka ya kamata ba. Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace. Kuma a hadithi sahihi, Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana alamomi na munafunci ko alamomin munafiki. Yace ayatul munafiqi thalathun, ko idza haddatha kadhaba, idan yayi magana sai ya ƙarya. Idza haddatha kadhaba wa idza menene, idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Yace idan yayi magana sai ya ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khana, da an aminta da shi an yi kaza an yi kaza, da an tafi can kawai sai kaga ha'inci. To wannan alamomi ne na munafunci. Ashe duk mutumin da munafunci ya tabbata a jikinsa, to wannan ya samu matsala, Allah ka tsare. Gwara duk wanda zaka mu'amalanta ya san abin da baka so, in yayi maka ba daidai ba ka bayyana masa ya fahimta, in zai kiyaye ya kiyaye, in kuma zai ci gaba da abin da zai yi ka dai faɗi matsayarka. To wannan ya fi sauƙi. Malamai suna cewa me ma ikhlasi? Suna cewa al-mukhlisu zahiruhu ka batinihi. Suka ce mai ikhlasi cikinsa kamar wajensa yake, wajensa kamar cikinsa yake. Da abin da zai kai tsaye zai yi abinsa, yadda zai nuna ma kaza, to haka tsakaninsa da Allah haka abin yake. Dan haka da yabo da kushe a wajensa duk ɗaya ne. In za ka yaba ka yaba, dama ba dan kai yayi ba. In za ka kushe ka kushe, dama ba me yake tsammani dama, in dai ya gamsar da mahaliccinsa shikenan. To dai a taƙaice mas'alar munafunci mas'ala ce wacce take mai hatsari, tana sabbaba fitintunu da yawa a cikin al'umma. Allah ka shirya da mu, ka kare mu, ka ganar da mu. Wallahu a'lam. Sannan ya ce wasu il akhlaq, da miyagun halaye, miyagun ɗabi'u. Miyagun ɗabi'u kwa rayuwar mutane kake iya ganin haka. Kaga mutum kai tsaye ashararanci ƙarara, rashin gaskiya ƙarara, munafunci ƙarara, ɗabi'u marasa kyau, zage-zage da abin nan, cin mutuncin mutane. Wannan abin ashararanci ne kuma munin halaye ne. Idan halin mutum ya munana, sai tunaninsa ya munana. Wani ya ce idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhum. Idan halin ya munana, sai tunaninsa ma sai ya muni. Da an yi wani abu ko ya gita ga mutane na magana, sai ce to da shi suke, me kuka ce, da ni ake, kaza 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 kaza. Saboda hali da ɗabi'u sun munana. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. Da wannan hadisi za ku ga a sanadin, za ku ga qala haddathana Amr ibn Uthman qala haddathana Baqiya. Mun sha ambata muku a baya ahadithu Baqiya laysat naqiya wa kun minha ala taqiya. Dan haka wannan hadisi ne wanda yake mai rauni, Allah ya sa mu dace. Na biyu, qala haddathana, amma ma'anarsa tana nan tana da kyau. Qala haddathana Muhammad ibn al-Ala'i an ibn Idris. Waye ibn Idris ana? A can tun muqaddimar littafin da wasu farko farkon karatu mun yi magana akan cewa Muhammad ibn Idris, wasu na cewa shine Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Tayyib. An ibn Ajlan an al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, annabi alaihi salatu wa salam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ju'i, ya Allah. Yana cewa Allah ina neman tsarinka daga yunwa, daga yunwa. Fa innahu bi'sa ad-daji', yunwa kwa da kake gani ai mummunar abokiyar kwanciya ce. Duk sanda mutum ya rasa abin da zai ci kuma dare ya ritsa da shi a cikin dare, ba inda zai je ya miƙa hannu a bashi, kuma bai da abin da zai ci a inda yake, yaya wani irin kwanciya zai yi? Haka ya kwantan ya juya can ya juya can, watakila kwanciyar ma ta gagara sai an tashi. Da dan haka bi'sa daji', asali daji' abin kwanciya, to tirda yunwa idan ta zama ita ce abar kwanciyar mutum. To dan haka Annabi alaihi salatu wassalam yana neman tsari daga yunwa.
Yana cewa kuma wa a'udhu bika min al-khiyana, Allah ina neman tsarinka daga ha'inci. Fa innaha bi'satil bitana, ka ha'inci kuwa tir da ita da ta zama abokiyar tafiyan mutum. Wato bitana ana nufin ma'abota waɗanda za su karfafe ka a cikin tafiyarka. Ba shi yasa shugaba ake cewa Allah ya azarta shi bitanatan, Allah ya azarta shi albitana saliha ba, wato abokanan shawara, mashawarta na gaske. To duk wanda ya zama maha'inci, ai zuciyarsa ita take sawwara masa yi kaza, za su yi kaza, kauce musu, ƙulla musu kaza, in an baka abin nan tsallake kai gaba, in an yi ma kaza yi kaza. To sai ce to tur da ha'inci idan ta zama ita ce abokiyar tafiyan mutum. Idan mutum ya zama ɗabi'arsa ya ɗabi'antu da ha'inci, to tur da irin wannan ɗabi'a, tur da abokiyar tafiya, tur da abokiyar zama. Ita ha'inci, idan ha'inci shine abokin tafiyar mutum, Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Kuma kana ganin ha'inci ta ɓangarori daban-daban. Mutum ya aminta da kai, ya maka hidima, ya ce wane kaza kaza, sai ya mai da kai mutum, ƙarshe kuma kai kai masa goma ta tsiya. Ya maka goma ta arziki, watakila kai kai masa 100 ta tsiya. Allah ya sauwaƙe. Ko kuma a'a, an aminta masha Allah, wane kaza, wane kaza, wane kaza, sai wannan nan ya rikide kuma ya zama akasin haka. Ashe dama yake nema, da ya samu dama shikenan. In yathqafu, menene, in yasqafukum yakunu lakum a'da. In suka samu sukuni, suka ritsa da ku, suka samu jagoranci akan ku, to kun san abin da zai biyo baya. Kuma haka ake, kuma haka ake tafiya. Rayuwar dai haka take, haka take. Yadda Qur'ani ya labarta wasu ababe a jiya da shekaran jiya, haka abin yake ci gaba da wanzuwa. Allah ka tsare mu, ka sa mu dace. Wallahu a'lam. Dan kar mutum ya zama maha'inci. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son maha'inta. Dan haka mutum ya kiyaye. Wallahu a'lam. Qala haddathana, to a nan addu'a Annabi alaihi salatu wassalam yayi. Mu ma a nan a irin wannan lokaci na matsalolin rayuwa da yunwa da kaza da kaza da kaza, ci gaba da addu'a. Yi ta roƙon Allah da irin wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' ka ce wa a'udhu bika min al-khiyana. Ka yawaita yin wannan. Allah ya sa mu dace. In ma ka so kuma ka hada duka, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satil bitana. Na'am. Tayyib. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أخيه عباد بن أبي سعيد أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من الأربع. يا الله، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka daga wasu ababe guda huɗu. Hudu to ga sunan. Min ilmin la yanfa'u, daga ilimin da bai da amfani. Allah kar ka bani ilimin da zai zame min mara amfani. Abu na biyu, wa min qalbin la yakhshaw, daga kuma zuciya wacce take ba ta tsoron Allah. Wa min nafsin la tashba'u, daga kuma rai wacce ba ta ƙoshi, ba ta gamsuwa da halin da ta tsinci kanta a ciki. Wa min du'a'in la yusma'u, daga kuma addu'a wacce ba za a ansa wa mutum ba. Ya roƙan ya roƙa dan ya ɓata hanyar addu'a, ko ya cakuɗa ababen da bai kamata ya cakuɗa ba, yayi ta yi, yayi ta yi kuma a ƙi karɓa. To Annabi alaihi salatu wassalam yana neman tsarin Allah daga wayannan ababen guda huɗu. Tare da iliminsa, ilimi ne mai amfani. Haka zalika zuciyarsa zuciya ce mai jin tsoron Allah. Haka nan kuma ransa rai ne wanda yake yana gamsuwa da abin da Allah ya tsara masa, qani'an bima qasamahu Allah, ko? Sannan haka zalika kuma in yayi addu'a, addu'a sa karɓaɓɓiya ce. Ba shi yasa sahabbai suke cewa Rasulullah amin addu'a ba? Wani ya zo ya ce ayi masa addu'a, wannan ma ya zo ya ce ayi masa, wancan ma ya zo ya ce ayi masa addu'a. Kuma duk Annabi alaihi salatu wassalam ya yi masa addu'a. Hadisai da dama sun zo a irin wannan babu. Har akwai sahabin ma da yake cewa Allah Allah nake ina ta yin wasu ababe dan Annabi alaihi salatu wassalam ya lura ya min addu'a. In mace ta haifi ɗa sai ta ɗauko shi ta ce ma'aikin Allah ya masa addu'a. Haka fa ake sallallahu alaihi wasallam. Ko yara masu masa hidima, yayi wannan addu'a, yayi wannan addu'a, haka yake sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wasu kuma cewa za su ya ma'aikin Allah, idan na yi kaza ba zan shiga wuta ba? Wasu tambaya suke, da an ba su tabbaci shikenan sai su tafi a haka.
Dan sun san an haɗa su da aikin yi wanda za su tsira ta dalilinsa. Kuna sane da hadithin wancan sahabi wanda yake cewa qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, ya ce masa qul amantu billah thumma istaqim. To in ya sami istiqama bai zai faru? Zai shiga aljanna kenan, zai shiga aljanna. To haka zalika hadisin al-Jarud al-Abdi radiyallahu anhu, haka yake cikin al-Mujam al-Kabir na Tabarani, da ya zo yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna li dinan fali in dakhaltu dinaka alla yu'adhibani Allah fil akhirah. Qala na'am, fa dakhala fil islam. Yazo ya ce ya ma'aikin Allah, inna li dinan, ya ma'aikin Allah, ina da addini, ba musuluncin ku nake yi ba, amma fali in dakhaltu dinak alla yu'adhibani Allah fil akhirah. Yanzu idan na shiga addininka ka amintar da ni Allah ba zai yi min azaba a lahira ba? Yanzu yana jin tsoron kar a yi masa azaba a lahira, ba musulmi ba ne, yana da wani addini can da yake. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa lalle kam tabbas ba za a masa azaba a lahira in ya shiga musulunci. Sai ko ya shiga musulunci, ya shigan yanzu ya shiga saura dokoki da ka'idojin shari'a, nan kuma haka aka ci gaba da yin su. Allah ya iya mana, Allah ya sa mu dace. To kaga daga ababe guda huɗu, na farko ilimin da bai da amfani. Ilimi mai amfani shine wanda zaka amfana ka amfana. Amma sanda ka mai da karatunka ya zamto karatu ne dan saye, in ba an yi kaza ba to ba za a bayar ba, ko in ba kaza in ba waje kaza ba, to wannan ana jin tsoron abin da zai biyo baya. Domin ni'imar da Allah ya maka ya sanya maka wani abu na ilimi, to so ake ka yada. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul ilma utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna. Fa'idar kenan an ba su to su bayyana wa mutane, su bayyana wa mutane. Kuma annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man katama ilman ko man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bi lijami yawm al-qiyamah, ko kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka bashi ilimi, aka bashi wani abu sai ya koye ya kiwa mutane bayani, to za a yi masa linzami da wannan ilimin nasa ranar alkiyama. Malaman usul suna cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Duk sanda buƙatuwa akan yin bayani akan wani abu lokaci yayi, to ba daidai ne ka ɓoye ba kuma. Dole yanzu buƙata ta faru to yi bayani, mutane su ji, su koya, su gane. To yana daga ilimi mai amfani a yi aiki da shi ka'in da na'in, ba kuma ilimin nafuwa ne nafuwa ne ko kaza ko kaza ko kaza ba. Daga nan sai al'amari ya tarwatsi ya lalace, Allah ya sauka. Nawa ne wayanda aka yi masu ilimi kuma ilimin su bai musu amfani ba? Nawa ne wayanda aka yi masu ilimi, ilimin yayi wani waje, su sun yi wani waje? Musamman a wannan lokacin da muke ciki, musamman a wannan rintsi na sha'anin siyasa da ake ciki, ana saura 'yan ranaku masu zaɓe su yi zaɓen su a gama. Kawai wani a ɗan wannan tsakankanin zai an ta yadda abin da tun yana farkon rayuwarsa yake ciki, yana ta karatu, yana ta karatu. A yanzu ne zai zo ya ɓarin abin da ya dako tsawon lokaci. A yanzu ne zai zo ya fara kaza kaza, sai wane, sai wane, sai wane, sai wane. Tare da cewa kai a matsayinka na ɗalibin ilimi sha'aninka bai da tenuwa. Dukkan wani wanda zaka tallata yana da tenuwa. Da lokaci shekaru kaza sun ƙare ya tafi, kai ku kana nan a masallacinka, baka da wata doka, baka da wata ƙa'ida. Haka kake tafa tsawon lokaci, ba wanda zai ce to mun cire ka, matuƙar kana yin abin da ya kamata. Haka ake. Amma duk wani wanda zaka ɗauko ka yi ta kaza, ka yi ta kaza, ka yi ta kaza, yana da wani lokaci, sannan yana da abokan hamayya. Idan ka rikitar da mumbarinka ko masallacinka ya zama wajen tallan wane da wane da wane da wane, to su kuma wayancan da suke waccan jam'iyyar me makomarsa a wajenka? Daga yan sun gane masallacinka ba masallacinsu ba ne, masallacin yan kaza ne, sai ka ji ana alakanta masallaci da dami da wata jam'iyya daga cikin jam'iyyoyi. Tare da limami da malami a masallacinsa jagora ne, jagora ne, kuma shi uba ne na kowa, zai karɓi duk wanda ya zo a mutunta shi, a karrama shi. Amma ana da ƙa'ida ta a tantance wane ne wanda ya fi cancanta a zaɓa, sai a zaɓe shi. Wannan ita ce ƙa'ida. Amma a ce ana rububi wajen za a je umara ba a biya ka ba, kaza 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 kaza, to wani akwai matsala. Ko kuma wani ya ce a ce wani to ya wannan tafiyar, ai ya kamata ku yi wa mutane isani, ya ce a'a, ai duk wanda kaga an jawo cikin wannan tafiyar to sai wanda aka tabbatar zai iya kama suna yayi kaza yayi kaza, ya ce kaza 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 akan mimbarinsa. Kaga al'amari ya zama wani abu daban kenan. Don haka ya jama'a, Yana da kyau ɗalibin ilimi ya kare matsayinsa, ya ci gaba da zama wakilin Annabi alaihi salatu wassalam. Kai ba wakilin wani ɗan siyasa ba ne, ci gaba da al'amarinka. Amma kuma idan ka ga nagartacce cikin 'yan siyasa, ka yabe shi, ka karfafe shi a inda ya kamata. Amma kar a maida masallaci ko majalisan karatu su zama wasu ababe a yi ta wasu al'amura waɗanda suke ba haka ake so ba. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu dace. To ilimi mai amfani yana amfanar mai shi wajen ya seta shi ya tsaye akan abin da ya kamata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na wa min qalbin la yakhsha, daga kuma zuciyar da bata jin tsoron Allah. Sai mutum ya nuna muku kaza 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 kaza, amma a koyansa ba kyau, da ya samu dama ba rangwame, da yayi kaza kaza ne ɗaya. Allah ya sauwake. Wa min nafsin la tashba, da kuma rai wacce take ba ta koshi, ba ta koshi. Dan abin da Allah ya abin nan ɗinka tsaya a nan, kar ka ce sai ka yi ta haka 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 haka. Mas'alar tasawul da ash-shahada, tun ya zama sai ka yi ta roƙo, sai ka yi ta bambaɗanci. A'a, wannan ba fagen ka ba ne. Kyale wa masu kasuwa su je su yi kasuwarsu, ƙyale musu kasuwarsu. Su waɗanda za ka yi waɗin ba za su iya tsayuwa a inda kake ba. To kana da wata ni'ima, su ma ƙyale musu fagen su je su tsaya akan fagen su su yi. Wannan zai fi sauƙi, amma ba kore agazawa waɗanda ake ganin cewa nagartattu ne aka yi ba. In suna da nagarta sai a ƙarfafe su, sai a tallafa musu, shikenan. Allah ya datar da su, Allah ya riko da hannunsu. Su suka nemi amana kuma an ba su amanar, sai a roƙi Allah ya azabta su saukewa. Wallahu a'lam, wallahu tabaraka wa ta'ala alam. Kamar yadda kuma mas'alar da ake ciki yanzu, ba ce mutum ya zauna ya naɗe hannu ya ce shi ai magana yanzu ba magana zaɓe ba magana siyasa ba. Yanzu ne ma lokacin ya zama tilas, yanzu ne ya zama tilas. A daidai lokacin da ko da yaushe wasu al'ummatai na ci gaba, mu kuma al'ummar mu a lokacin take ƙara kifewa, a lokacin take ƙara rarraba kanta. Kaga abu ya munana. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Da haka mutum ya kiyaye wannan. To wasu mu suna ta haɗewa, mu kuma muna rarrabuwa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Da haka ana buƙatar kula da wannan. In har wasu sun lashi takobin wane wane shine ɗan takararsu lokaci kaza kaza za a yi, kai kuma ka ƙosa ka ce kaza ka ce kaza ka jarrabawar da ka samu a baya, ci gaba da addu'a, kar kuma ka bari illar da kake ciki yanzu wacce za ta biyo baya ta fita wacce kake ciki a yanzu ɗin. Don wancan naka ne ya zo ya kwaɓa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma duk da haka ya tare wani abu. In kwa ba naka ba ne ba, domin dai ko ba komai ba ka ce ya shiga majami'u an tare da shi a sirrance an yi wani abu da shi ba. Kana da yaƙini akan wannan, kana da yaƙini akan wannan. Wallahu a'lam. Tare da mun ji mun jigata, mun ga abubuwa iri daban-daban, amma duk da haka muna kallon abin da ya shafi addinin mu jama'a. Duk wanda ya bari ta kafarsa aka cutar da addini, wallahi sai Allah ta'ala ya tambaye shi. Da haka haƙƙin mutane ne su duba ga wane ga wane su ga meye abin da ya fi kamata, kuma su kiyaye tarwatsa ƙuri'unsu da watsar da su. Idan wannan abin ya zo ya tafi a haka, wa'yancan da ake cewa kaza kaza an yi sun gani, wasunsu tun a gwamnoni, tun a matakin kujerar gwamna an ga abin da suka yi a jihohinsu. In ban da mantuwa irin na ɗan adam, an ga kaza, an ga kaza, an ga kaza, amma da an manta. Kuma yanzu sai kaza, sai kaza, sai kaza. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur, Allah ya masa rahama. Ya ce kai Bahaushe ka ji kunya duniya da lahira. Allah ya kiyaye. In mutum bai kiyaye ba akwai matsala. Allah ya datar da mu, Allah ya dora mu kan tafarki madaidaici, kuma ya zaba mana shugabanni nagartattu da za su tausaya mana, su tausaya wa addini. Allah ka sa mu dace. طيب. قال حدثنا محمد بن المتوكل قال حدثنا المعتمر قال أبو المعتمر أرى أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول. Yace lalle ina kyautata zaton Anas ɗan Malik ya labarta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min salati la tanfa'u. Kaji Allah, ina neman tsarinka daga sallar da ba ta da amfani. Mutum yayi sallar amma ba za ta amfanar da shi da komai ba, a naɗe ta a jefa masa kayansa, to me amfaninta? Don haka mutum ya kiyaye duk abin da za ka yi, ka kyautata. Ka kyautata duk abin da za ka yi. Wannan na daga cikin ƙa'ida da magabata suke a kanta. Wa zakara du'a'an akhar, kuma ya ambaci wasu addu'o'i.
Kaga kai ma zaka riƙa ambatan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min salatin la tanfa'u. Ma dama a Qur'ani Allah yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To lalle kayi ƙoƙari kaga shin sallar taka tana hana ka? In ta hana, alhamdulillah, sallah ta yi amfani. Allah ka datar da mu. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن فروة بن نوفل الأشجعي قال سألت عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها. Yace ya tambayi Aisha uwa ga mu'minai duka bai ɗaya, Allah kare da a gare ta. Amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'u bih, cewa me Annabi alaihi salatu wasallam yake roka, ya addu'arsa take. Qalat, sai ta ce kana yaqulu, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana cewa ga addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na aikata, wa min sharri ma lam a'mal, daga kuma sharrin abin da ban aikata ba. Abin da na aikata, Allah, duk wani abu da zai ɗori na sharri da zai biyo baya akan wannan abin, Allah ka tsare. Da ma abin da ban aikata ba, wani ne ya aikata, to Allah ka tsare ni daga sharrin da zai biyo baya tattare da abu. Wannan addu'a ce mai tsadar gaske kuwa, kuma yana da kyau mu lazumce ta, mu ci gaba da yi. Kun sani ran ɗan adam yana da sharri, shi yasa a muqaddima da khutbatul haja Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa innal hamdalillah, hadisin Abdullah dan Mas'ud, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah, muna neman tsarinka daga sharrin kawunan mu, rayukanmu. Ashe ran ɗan adam ma yana da wasu ababe na sharri, sai wanda Allah ya tsare. To ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin kanka. Kuma me gabatar da abu sanda zai faɗi wannan, in yana halarto da abin a jikinsa sanda yake maganar, da izinin Allah zai samu kariyar Allah. Amma in kawai ya mai da abin kawai salo ne na dan a ce kai wane ne, da ka tashi kawai alhamdulillah na wani wani sai ka tafi, ba ka hararo abin ba, kuma kafin addu'a kake, kuma kana neman taimakon Allah, to akwai yiwuwar za a samu matsala. Sai ka karanta abin tar baka amfana ba, kuma wani ma bai amfana da abin da kake faɗa ba. Allah ya tsare. Wallahu musta'an. To da haka shi yana yin wannan addu'a. Sharrin abin da ka sani, abin da ka sani ko ka aikata. Kana iya aikata alkhairi, sai wasu akasa abin su ɗauki wani abu na daban su tafi aka. Kamar yadda lokacin da wani ya zo ya yi sallah, sallar abin nan ƙasar azahar, da ya zo sai mata raka'a biyu, aka yi raka'a biyu. Shi da ya koma garinsu, la'asar ma raka'a biyu, da ya koma garinsu kawai sai ya ci gaba da yin azahar da la'asar biyu biyu biyu. Kaga shi wancan limamin nashi dai yayi ne a halin tafiya a matsayin sunna na yin kasaru, ayi azahar ayi biyu, la'asar ayi biyu. Wancan kwa da ya ɗauka sai ya koma garinsu, da ya koma gida kawai sai ya ce ya ga malam wane yana yi, shikenan. Sai ya dukufa. Jazakumullahu khairan. Sai ya dukufa ya ci gaba da yin su biyu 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 biyu, har sai da shekara ta zagayo ya dawo aikin haji. Ya ce ai tunda muka rabu da kai biyu biyu kawai nake. Kaga shi wannan aikin ya zame masa me? Ya zame masa fitina. Ya zame masa fitina. Shi wancan dai ya tsira, amma shi sai ya ɗori a kai ya je wani abu kuma wanda ba shi ne abin da ake so ko ya fi zama daidai ba. Allahu a'lam. A irin wannan munasabar idan ta faru, nakan tunawa da ɗan uwa Malam Musa Kubuwa. Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ta'ala ya karɓi bakuntarsa, Allah ya ni'imta shi da abin da yake ni'imta salihan bayi. Mun je wani gari Gurfata, abin nan, muka je aka ce to ya kamata, sai ya ce mun mu yi ƙasaru. Na shiga sai limamin garin jagora sai ce me ya kasaru, me ya kasaru? Na ce malam mu bar mu yi sallah kawai. Muka kabbara, muka yi raka'o'in mu huɗu, muka abin nan, muka tashi. Kaga a nan wannan mutumin zaman yi masa bayanin ƙasar kaza da kaza da kaza da kaza ita ce a lokacin da za a yi sallah, a ƙyale shi sai bayan an yi sallar. A yi sallar a yadda ya santa, a yadda aka saba. Daga nan sai a yi mai, sai kuma a yi zaman karantarwa. Ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Da haka akwai abin da shiru a kansa wani lokaci ya fi In har ba mahallin yin maganar ba ne, dan kana iya maganar kuma sai ta zame wasu fitina. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am. To, wa min sharri ma lam a'mal, daga sharrin abin da ban aikata ba, kai baka yi ba, sai kuma wani ya kalli abin a wata fuska ya je ya dora ya. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الزبير. To shi wannan Ahmad bin Muhammad bin Hanbal wa kenan? Imam Ahmad bin Hanbal din kenan ko? Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Kuma abin da zai baku mamaki, a cikin wannan littafin Imam Abu Dawud ya ambaci hadisai kusan 200 da wani abu wanda suke na shi Imam Ahmad bin Hanbal a cikin wannan littafi nasa. Kuma wannan shi yake nuna lazimtakarsa, ya lazimce shi, ya zauna tare da shi tsawon lokaci. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن الزبير حا أي حول السند. وحدثنا أحمد قال حدثنا وكيع المعنى أي بمعنى الحديث لا بلفظه عن سعد بن أوس عن بلال العبسي عن شتير بن شكل عن أبيه. Wannan sahabi ina jin na taɓa ambata muku abin nan ɗinsa a wani waje ko a wani zama haka daban. Shi Shutair bin Shakal sunansa kenan, Shutair bin Shakal. To sahabin shine Shakal, shine Shakal. Kaji sunan Shakal. Karka ce Shakal, Shakal yake bi fatil ka. To ɗansa kuma Shutair. To mutum zai iya sa Shutair, sa ɗanka Shutair, can ka sa kuma Shakal. Ko yanzu ka sa Shakal ka yi masa wasici ka ce to in ka haihu ka sa Shutair. Allah ya sa mu dace. Sunaye ne masu kyau. To wannan sahabi Shakal ɗansa ya ji, Shutair ɗan Shakal ya ji daga an abihi Shakal fi hadithi Abi Ahmad Shakal bin Humayd. To haka sunan shi, shi Shakal ɗin yake, Shakal bin Humayd. Wannan sahabi Imam At-Tabarani ya fitar da hadisinsa, kuma wannan hadisin shine ɗaya ɗayan hadisin, kuma shine dai Imam Ahmad ya ambace shi ana. La'alla mun karanta za ku ji cewa mun taɓa bayanin hadisin a wasu wurare. Qala qultu ya Rasulullahi allimni du'aan. Shakal bin Humayd ya ce, nace ya ma'aikin Allah, koya mun wata addu'a da zan ci gaba da yi. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, qul, kace Allahumma inni a'udhuka min sharri sam'i. Kace Allah ina neman tsarinka daga sharrin jina. Jina ya zamto zan ji alkhairi ba sharri ba. Kada jina ya ruɗe ni in ba da aron kunne in ji abin da zai cutar da addini ko ya cutar da rayuwata. Da haka sharrin ji. Kuma kuna sane da hadisin ma'aiki alaihi salatu wasalam da yake cewa man istama ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi unuqihi al'anaqu yawm al-qiyamah. Duk mutumin da ya je riƙa ƙoƙarin sauraron zancen mutane bayan ba sa so, suna sirrin su, shi ya je riƙa ɗan leke sai ya ji, aka ce subba fi unuqihi al'anaqu yawm al-qiyamah. Ranar alkiyama za a zuba masa dalma a kunnensa saboda ya je jin satar zancen mutane. Na'am, ƙyale su su tattauna wasu, abin da Allah ya so ya bayyana zai bayyana. Wannan ya fi zama zaman lafiya a gare ka. Allah ka tsare muka sa mu dace. To Allahumma inni a'udhuka min sharri sam'i. Kuma in zaka ji alkhairi, Allah ya sanya alkhairin ne zai shiga kwakwalwarka, ka ji ka taskance kuma ka kiyaye. Wa min sharri basari, aka ce ka riƙa cewa Allah ina neman tsarinka daga sharrin ganina. Ganina ya zamto zai ga alkhairi ba sharri ba. Sannan ganina ya ni'imtu ta yadda ba zai ha'ince ni ba, in mori idanuna wajen yin abin da Allah yake so. Wa min sharri lisani, kuma Allah ina neman tsarinka daga sharrin harshe na. Harshe na ya zamto zai furta alkhairi, zai faɗa abin da zai amfanar da mutane ba cutar da su ba, zai faɗa abin da zai kawo zaman lafiya ba rikici da hayaniya ba, zai faɗi abin da yake tasbihi, neman kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, ba abin da zai yamutsa hazo ba ya kusanta mutum ga shedan. Kuma kun san sharrin harshe. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wani sahabi, kuffa alaika hadha, kame wa kanka wannan, ka kiyaye wannan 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 harshe. Aka riƙe harshen bai ganin ya gani. Sai ce a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi.
Ya ma'aikin Allah, yanzu za a kama mu da laifin abin da muke magana da shi? A'a, ba kake furtawa ba da shi kake faɗan kaza, ka ce ayi kaza, ka ce ayi kaza ba. Harshe zai iya tada gari, zai iya tada ƙasa saboda abin da za a faɗa da shi da kuma abin da za a kulla da shi. Wallahu a'lam. Don haka wa min sharri lisani, kuma ma ku kalli yadda harshe yake mana. Shi kaɗai ne, sauran ababe aka yi su biyu, aka yi maka kunne biyu, aka yi maka me hannaye biyu, ƙafafu biyu, idanu biyu. Amma ababen da aka yi maka su ɗaiɗaiku, sai aka yi maka tsaraici ɗaya, aka kuma yi maka harshe ɗaya, kuma wayannan duk sai aka suturta su. Tsaraicin mutum a suturce yake, in ba jarabta ta lalurar ƙwaƙwalwa ta cika da mutum ba. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Jarabta ta rashin hankali, wannan jarabawa ce mai wahala, jarabawa ce wacce take ba ta da daɗi. Wanda suke ciki Allah ka kare su, Allah ka yaye musu, kai afwan mu da ba ma ciki Allah ka kare mu. Wallahu a'lam. To dan haka da aka yi wa'ancan daidai ku harshe ma sai aka yi shi haka. Allama Ibn Hazmi ya ce da aka yi harshe a haka sai aka sa mashi masu gadi, ya aka sa haƙwari suka zamto yana can a kulle, an rufe shi a ciki. Bayan haka kuma aka hada da labba suka rufe, na haka rufe yake da kai shiru shikenan, kamar wani fursuna ne da aka ɓoye shi a cikin baki, saboda yana da hatsari, yana da hatsari. To duk kwasan da aka buɗe ƙofar farko, aka buɗe ta biyu, aka fara furci, to a kula da abin da za a faɗa, don harshe zai kai mutum ya baro in mutum bai kiyaye ba. Allah ka datar da mu, ka tsare. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya riƙa faɗa, ya ce wa min sharri lisani, Allah ka kare ni daga sharrin harshe na. Nawa ne wanda harshen su ya kai su ya baro su? Akwai wancan mutumin da wannan Salih bin Abdul Quddus. Salih bin Abdul Quddus yana cikin mutanen da harshen su ya kai shi ya baro shi. Shine mai wannan zance na taɓa ambata muku da yake cewa Iblisu khairun min abikum adama fatanabbahu ya ma'shar al-fusaqi, Iblisu min narin wa adamu tinatun wa tinu la tasmu sumu wan nari. Maganganu marasa kyau haka. Wa Iblis ya fi baban ku annabi Adam alkhairi. Ƙarshe harshen shi ya kai shi ya baro shi, sai da aka kashe shi ta dalilin haka. Wani kuma can ya zo ya zagi annabin alaihi salatu wasalam, yana cewa ghasaba al-miskin miskina zawjatahu, ay ghasaba huwa al-miskina zawjatahu, wa ya ƙwace wa Zaidu matarsa, lamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Shi ma wannan zance nashi ya kai shi ya baro shi. Kai ba ma ɓangaren addini ba, akwai Di'bil. Di'bil yana da maganganu masu kyau, kana karanta maganganu akan zaga maganganu ne masu kyau, amma shi ma da ya je jefa kansa rikici da harshe ya faɗi maganganu masu muni, ƙarshe su suka kai shi suka baro shi. Aka kama shi, aka masa azaba, aka yi masa azaba, ana cikin hukuma, ƙarshe sai ba haya. Sai da ya ba haya a wajen da ya ba haya, shi wanda yawa abin ya ce to kuma fa sai ya cinye abin da ya fita daga cikin nan nasa. Ai dama abinci ne ya shiga ya narke ya zama wani abu, to yanzu ya mayar da abin inda ya fito, inda ba zai koma ta waccan kafar ba, ya sa shi ta asalin kafar farko. Aka yi Di'bil ya yi ban haƙurin duniyan nan, ji mutanenmu, yayyayyai aka ce ina ai fa sai yayi hakan kwa ya rintsa ido yayyayyai, akramakumullah, Allah ka tsare. Yayya tura kuwa, yana tura yana tashi daga wajen yayi gaba sai amai ga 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 ga. Wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa. Allah ka tsare mu, Allah ka samu dace. Suna nan da yawa waɗanda hakan ya kai su ya baro, da haka mutum ya kiyaye da harshensa. A ko nan na kusa kusa ko na Kano, ai ba gashi ba yanzu, ko da ca aka yi an sake shi, dawo fita ka zauna, ai kaga ai an ji jiki, ai an ji jiki, an wahala, an wahala. To kuma me ya ja? Harshe, harshe. Musamman sanda mutum ya zauna gaban masu saurare yana ganin masha Allah, ana ta kaza, ana ta kaza, da ya ruɗu da wannan abin shikenan an kai shi an baro, ya halaka, ya jefa kansa cikin musiba. To wannan mutum ya kiyaye, ya ci gaba da wannan addu'ar wa min sharri lisani, sannan wa min sharri qalbi, Allah kare ni daga sharrin zuciyata. Zuciya tana da abubuwa da yawa, tana da yaye-yaye da yawa.
To roki Allah ya kare ka daga sharrin zuciya. Ana ake samun hasada, ana ake samun kaza, ana ake samun kyashi, ana ake samun haka. Mutum ya ci gaba da addu'a, Allah ya tsare shi. To na ƙarshe ya ce wa min sharri maniyyi, kuma ka ce Allah ka kare ni daga sharrin maniyyi na. Maniyi dai maniyi da aka sani. Ah, to me sharrin maniyi? Shine malamai suka ce abin da ake nufi Allah kare ni daga sharrin maniyi shine kada sha'awa ta abin nan ta zunguri mutum, kawai fitina ta taso ta taso, wannan fitinar ta motsa ta motsa, ya tashi ya ce to bari ya kewaya, bari ya je waje kaza, bari ya je waje kaza. Da ya je kaga maniyinsa da sha'awarsa ta tunkuɗa shi. In ya je ya faɗa cikin wancan abun, ya fitar da abun ta hanyar da ba nan ake buƙatar ya fitar ba, kaga ya jawo kansa matsala sakamakon wannan sha'awar da wannan abin da ke buƙatar ya fita kuma an fitar da shi. Allah ka kiyaye. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce aw min sharri maniyi yana iya ɗaukan cikin ƙwayar halittar da za a bayar cikin wannan miliyoyin da ake faɗa. To Allah ta'ala ka kare ni tunda akwai wanda zai zama ɗa nagari, akwai akasin haka, akwai kaza, to Allah ka kare ni daga sharrin kan sami gurɓatacce. Allah ka datar da ni da samun nagartacce wanda ba zai zame mun fitina a rayuwa ba. To suka ce to wannan ma dai yana iya zama mafuskanta ga wannan hadisi. Wallahu a'lam, Allah ka samu dace. قال حدثنا عبيد الله بن عمر قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثني عبد الله بن سعيد عن صيفي مولى أفلح مولى أبي أيوب عن أبي اليسر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو. أبو اليسر رضي الله عنه يتي النبي عليه الصلاة والسلام ينا yin addu'a yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hadmi. Allah ina neman tsarinka daga gini, kar gini ya faɗo min in mutu ta wannan hanya. Wa a'udhu bika min at-taraddi. Allah ina neman tsarinka daga kada ina kan wani abu in rikito in faɗo, kawai mutum yana kan bene ya tauta fas ya fashe a ƙasa. Wannan ma musiba ce, musiba ce. Mutum yana ganin mutuwa bai da yadda ya iya. Sannan wa a'udhu bika min al-gharq. Allah ina neman tsarinka daga al-gharq, nutsewa. Mutum yana cikin ruwa kawai shikenan, ko jirgi ya fashe kuma bai iya ruwa ba, ya fada fofofofo, yana sha yana sha yana sha, tun ana gane me yake faɗa har abin ya ci ƙarfinsa ya mutu a haka. Wannan ma mutuwa ce mai wahala. Wal haraqi, da kuma mutuwa ta ƙuna, sai mutum ya ƙone ya babbake. Wal harami, da kuma ina neman tsarinka ya Allah daga tsufa wanda mutum zai radaddage ya abin nan duk jikinsa ya yi tamoji tamoji, ya gaji ya gaji. Haka kuma shi bai mutu ba, a yi ta fama a ɗauko a shanya a mayar, ai kaza ai kaza. Wannan ba alama ce ta taɓewa ba, don kowa da irin yadda aka tsara masa, amma dai ya wahala kuma ya wahalar, don ya kai matakin da ba abin da yake jin daɗi a rayuwa. Na'am. To kuma ga hidindimu da dangi za su yi ta fama a kai. To annabi alaihi salatu wasalam yana neman tsari daga wannan. Wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu inda al-maut. Kuma ina neman tsarin ka ya Allah, ka kare ni kada shedan ya fadar da ni, kada ya kifar da ni a wajen mutuwa. Mutum yana gab da zai mutu, shedan ya zo ya ta ƙawata masa wasu abubuwa, ga hanya miƙaƙƙiya ya kauce a daidai wannan lokacin. Kai, Allah ka kare mu daga wannan bakar jaraba. Gashi nan zai tafi yana ƙoƙarin fafutuka ya tsira da imaninsa, shedan kuma yana ƙoƙarin janye kafarsa. Wannan ma mutum ya ci gaba da addu'a akan wannan. Mutum sai ya zo ƙarshen rayuwa a lokacin zai canja ya lalace. Daga nan da ya lalace kuma shikenan haka zai tafi. Fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Allah ka tsare. Sanawa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbira. Yace ina neman tsarin ka ya Allah in mutu akan tafarkin ka ya zama na bawa da baya. An tafi yaki kawai mutum ya juya ga daidai nan yana gani kawai sai ya juya baya. Tawalli yawmaz zahabi kenan. Ko kuma a lokacin ya rikide ya bar ba addinin ma a lokacin. To ana ma musiba ce mai girma. Da ce to an addinin gaskiya ne, To ai da kaza da kaza da kaza. A haka ya zo ya kauce ya shiga wani abin daban. Wannan musiba ce mai girma. Amuta ladiga. Mai ce, ya Allah, ina neman tsarin kada in mutu a matsayin ladig, wanda wani halitta ya sara, maciji ya sari mutum ya tattara ya tafi, ko kuma wani abu mai muni mai dafi wanda zai zo ya haɗu da mutum a wannan yanayin mutum ya tafi. To kaga gubar maciji duk wannan ya haɗe da a sawa mutum guba ma a cikin abincinsa, saboda ai guban sanda guba ke shiga jiki, ai kaga mummunan aiki take a cikin cikinsa, haka za ta illata shi ta ciki, shi kaɗai ya san abin da yake ji, har kuma rai ya yi halinsa. Wannan dukkaninsu musibu ne masu yawa. Imam Ahmad yana da kwatankwacin wannan hadithin, ya ambace shi amma ba da wannan tsarin yadda kuka ji shi a nan ba. To wayannan musibu ne dukkaninsu. Gini ya danna mutum, ba a samu kuma wanda zai ɗaga shi ba, kuma ba a san a wani irin yanayi ginin zai takure shi ba. Subhanallah. Yana zaune a haka a haka har ya mutu. Kai, Allah ka rangwanta mana, Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Kuna ganin mutanen nan masu tafiya Sahara su ce za su tsallake su tafi ƙasashen waje, da yadda ruwa yake ƙarewa kaza ya ƙare su mutu akan hanya. Kaga mutum har mutum gashi na amma ya yankwane ya mutu, wahala ta cika da shi ba ruwa. A wannan lokacin ya zuciyar take, wani tallafi yake so, me yake so a yi masa? To kuma babu, ba mai tausayin kowa a wannan yanayi, kowa ta kansa yake. Allah ka tsare mu. Wanda hakan ke faruwa a gare su, da za a ce musu za a ba su dama su sha ruwa su koma, da wasu za su ce sun zaɓi haka, sun zaɓi haka. Amma ina, ba dama, ba lokaci. Haihata yarta'idu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhun fil hadathati amradi. Na'am. Dan haka gini ya danne mutum, ko mota ta zo ta hau kan mutum, shi bai mutu ba kuma an kasa ɗaga shi. Haka zalika ko mutum ya faɗo daga sama, ko kuma abin nan mutum ya nutse a ruwa, ko kuma wuta ta ƙona mutum. Za ku tuna wasu shekaru baya can, ko 10 haka, ko an kusan 20, nan madalla, kasuwar madalla nan da aka yi ta wata musiba da aka yi ta gobarar nan. Kalli yadda mutane suka zama, kalli yadda jama'a wutan nan ta ƙona mutane, ka kalli irin musibar da waɗanda suke wajen suka gani. Hakan ya zama sanadiyar nakasar wasu, ya zama sanadiyar zaman wasu wani irin yanayi, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. To azabar wuta ba karamar azaba ba ce. Haka wal harami da tsufa, wa udruka an yatakhabbatani shaytanu inda al-maut. Takhabbuti lokacin da mutum zai mutu shine irin abin da ya faru ga Imam Ahmad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala lokacin da zai rasu. Yan uwa sun haɗu suna ai Imam, ai masha Allah, kun yi wa addini hidima, kun yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma duk da haka yana cewa hatta al'an, hatta al'an, hatta al'an. Ne da aka tambaye shi ya ce yake kamar shedan ne, kamar ana ce masa ai Imam, ai kai, kamar shedan yana ce masa ka tsira, ka kuɓuta daga gare ni, na kasa cin nasara a gare ka, ban yi nasara a kanka ba. Sai aka ji Imam Ahmad yana cewa hatta al'an, har yanzu dai tukun ba a gama ba, tunda rai bai fita ba, rai bai fita ba tukun. Haka jama'a, a shirya wa matsalar mutuwan nan. Allah ka karɓi ranmu muna da imani, kuma kai mana kyakkyawan ƙarshe. To shikenan, da mutuwa kaza zuwa dai ƙarshe. To na ƙarshe, wa udruka na amuta ladigan. Ladig akwai saran maciji, saran kunama da duk wasu ababe miyagu, ko kuma dabbobin nan na dawa su riski mutum a wannan yanayin, suna jan naman jikinsa, yana ji yana gani, a haka zai mutu. Wannan ma musiba ce. Bai to annabi na neman tsarin Allah daga wannan, dan haka mu ma sai mu ci gaba da neman tsarin Allah. Bin Musa Ar-Razi qala akhbarana Isa an Abdullah bin Sa'id qala haddathani mawlan li Abi Ayyub an Abi al-Yasari zada fihi wal gham. Cikin waccan addu'a a nashi riwayat hadda wal gham. Allah na neman tsarin ka da karin mutu cikin bakin ciki, kunci ya cika da mutum. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم إني أعوذ Allah ina neman tsarinka daga kuturta wal junun.
Hakan na neman tsarin ka daga mas'alar taɓin hankali. Wal juzam, kuma ina neman tsarin ka daga kuturta mai gutsire ɗan yatsu, wacce take mai ruwa haka ba a kai matakin gutsurewa ɗan yatsun ba. Wannan kuma juzam wacce har ɗan yatsun sun fara tsitsinkewa ko sun tsitsinke. Wa min sayyi'il asqam, kuma Allah ina neman tsarin ka daga dukkanin wasu miyagun cututtuka. Idan kana yin wannan, insha Allah Allah ta'ala zai tsare ka. Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Wannan addu'a an karanta ta sosai a mas'alar corona. A mas'alar corona, sanda corona ta zo sai ta zama kamar ba za a fita ba, kamar tashin duniya, kiki kiki kiki, rigima iri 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 aka yi ta yi. Sai gashi yanzu corona ta zama labari. To haka kuma duk wata musiba ma za ta zo ta zama labari da izinin Allah, da izinin Allah. Ka ɗauka kamar an gama komai, kasuwar ce ake idan kaza, har ma wani abu ake haska. Kuma wannan bai hana aje a yi wasu abubuwan na daban ba, wasu waɗanda abin ya shafa. Aka yi ta taskance mutane ma malam. Kai, Allah ka sa mu dace. Wato yadda wasu ke nazari akan alkhairi, haka wasu ke nazari akan sharri. Sai a kulla wani abu kawai a harbo, a yi ta fama, a yi ta fama. Aka zo suka riƙa karanta wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha. Aka yi ta lugudan dalilai bangarori daban-daban daban-daban. A lokacin har ina da wata risala da na rubuta a kai, ita ma tana na ɓoye. Da na ga corona ta mutu ta wuce, littafi ne guda haka na rubuta lokacin, na sa masa suna Hiba'u Sajid fi Hukmi Iglaqil Masajid. Amma da na ga waƙiya ta ce, to babu laifi, ba wata matsalar da za ta sa kuma mu fitar da wannan, muka aje shi a lokacin. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace. Da haka ta ya matsa hazo sosai. Sai kuma gashi yanzu kamar ka ce duk mutanen ƙasar duk za su mutu. To me kuma ya faru? Gashi nan. Allah ka tsare muka sa mu dace. Wa min sayyi'il asqam, daga kuma duk wasu miyagun cututtuka. Na to sai hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, kuma hadisi na ƙarshe a babu. Malai ce haddathana Ahmad bin Ubaidillah al-Hudani qala akhbarana Ghassan bin Auf qala akhbarana al-Jurayri an Abi Nadra an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ذات يوم المسجد. Wataran annabi alaihi salatu wassalam ya shiga masallaci. Fa idza huwa bi rajulin min al-ansari yuqalu lahu Abu Umama. Kawai sai annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum daga mutanen Madina ana ce masa Abu Umama. Fa qala ya Aba Umama, ci ya kai Aba Umama, mali araka jalisan fil masjid, ya na ganka a zaune a cikin masallaci, fi ghairi waqti sala, ba lokacin sallah ba. Kamar ka ce mutumin ba a saba ganin shi yana zama a masallaci ba. In ba dan haka baya ana zama a masallaci a karanta Qur'ani, ana zama a yan tasbihai da abin da ya sawwaka. Qala, sai mutumin ya ce humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah. Ce ina ai matsaloli ne, humum damuwoyi ne, rigingimu ne suka cika da ni, wa duyunun da basussuka, bashi bashi. Wannan lalurar bashin nan kuwa haka ake ta fama da ita. Akwai wanda in bai ci bashi saboda shi karan kansa ba, zai ci bashi saboda iyalansa. A to ba dai zai yi ya zo ya zauna ya ta kallon yara suna ta kuka ba abin da za a ci. Dole hakan zai sa ya je ya sarayar da wani abu da ya shafi kimarsa don ya gaya zai toshe wannan matsalar da ake ciki. Da haka wayanda suke bin mutane ba sussuka su kula su khaffafa, Allah zai khaffafa musu. Sannan haka zalika wanda ya ci bashi da niyyar zai biya, Allah zai yassare masa yadda zai iya biya. Wanda kuma dama in ya ci ya ci ne a matsayin ba komai, yana ganin ba damuwa, to shi kuma ya jawo kansa. Allah ka tsare. Don haka mutum ya ci gaba da roƙon Allah, Allah kare shi daga bashi. To shi wannan sahabi abin da ya zaunar da shi kenan a masallaci. Kamar ka ce duniya ta yi masa kunci, yanzu ya zo ya zauna, to Allah ga mu gare ka. Ba dai za mu ƙara shi yadda mata suke faɗa ba ko? Yawa, to ya dai zauna a masallaci. To da ya faɗi wannan, qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa afala uallimuka kalaman, Bana sanar da kai wani zance da idza anta qultahu, idan ka faɗi wannan zancen, azhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qada anka dainak. In ka faɗi wannan kala zamci, Allah ta'ala zai biya maka, zai yaye maka bakin ciki da kunci da kake ciki, kuma Allah zai yassare biya maka wannan bashin da ake binka. Qala qultu bala ya rasulullah, ce ƙwarai ya ma'aikin Allah, ina so a sanar da ni. Qala qul, sai aka ce ya riƙa cewa idza asbahta wa idza amsayta, safa da yamma ga abin da zaka riƙa faɗa. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, Allah ina neman tsarinka daga kunci da bakin ciki. Wa a'udhu bika min al-ajizi wal kasal, Allah ina neman tsarinka daga gazawa da kuma kasala. Al-ajiz, ka gaza wajen yin abu, kana buƙatar kai amma duk yadda kake ta fafutuka kake ta fafutuka ka gaza. In wani abu kake so ka karanta ka gane, ka yi ta yi ka yi ta yi ka kasa ganewa. To Allah ina neman tsarinka daga wannan gazawar, ka yassare min iyawa. Wal kasal, Allah kare ni daga kasala. Kaga mutum yana da ƙwazo amma wannan abu in ya gita sai kasala, da ya fara kaɗan sai ya kwanta, sai bacci, sai bacci. Shi yasa ku yi haƙuri, wallahi ban gushe ba ina mamakin wanda zai zauna wajen karatu da littafi a hannunsa kuma yana bacci. Ajibun amru hadha. Saboda to Allahu alam, ta yi ko akwai alamun typhoid da malaria ko to wasu 'yan matsaloli masu kama da wannan. Amma dai mutum yana salin alin, ai sanda kake karatu ko da ana faɗan wani abu, kai abin da kake kallo ya kamata ka riƙa tunanin wannan kalmar kaza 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 kaza. Ko da an tafi wasu bayanan kana nazartawa, da izinin Allah kafin a tashi karatun zaga wasu muhimman ababe ka haddace su, zaka iya hararo su. Yau mun gabatar da muhadara ta limamai na yankin Tafa, sai aka yi tambaya, wai yaya liman zai yi idan ya tsara kutubarsa, kawai ya taho zai shiga masallaci ko ya shirya zai taho, kawai sai ga wata matsala ta faru a gari wacce kuma ana buƙatar canja kutuba, ana buƙatar a yi magana, to wai ya liman zai canja kutuba? Wannan babban limami na Suleja masallacin sarki ya ɗaga wannan matsalar a wani zama da muka yi na muhadara da muka yi wa limamai a yau. Cewa to ya za a yi? Sai ce to ya za a yi kuwa? Kawai sai ya karanta abin da ya rubuta, alabashi sai ya jawabi da Hausa. Kaga kowa da yadda zai kalli matsalar da kuma yadda ya fahimce ta da kuma yadda Allah ta'ala ya sare masa. Ala ayyati hal, kana yin abin da zaka iya ne, abin da ya fi ƙarfinka kuma sai ka nemi taimakon Allah, ka ɗan yi yadda zaka sarrafa ka sarrafa ka wuce a haka. Allah ta'ala ka sa mu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Wannan dai duk muna faɗa ne a babin ishara, dan mutum ya kiyaye ya ga abin da zai iya kuma ya tsaye a kai. Shine fa aka ce to ya ce wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, na neman tsarinka daga gazawa da kuma kasala. Kasala. Wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl, kuma Allah ina neman tsarinka daga al-jubn. Ya al-jubn, mutum ya zama matsoraci, abinda bai kamata ya baka tsoro ba sai ka kana tsorata. An ce har akwai wani ciwo, ciwon tsoro ko? Sai kawai mutum yana zaune sai ga ababen da ba ababen tsoro ba sai su zame masa ababen tsoro. Wal bukhl, haka da ruwa. Ruwa, jarabci mutum da ruwa, sai dai a bashi ya karɓa, amma na hannunsa ya fita zuwa ga wasu ba zai yiwu ba. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn, kuma yana cewa Allah ina neman tsarinka daga ghalabatu ad-dayn. Shine a waccan riwayar wa min dal'i ad-dayn, shine matsi na talauci. Talauci yawa mutum katutu ta yadda duk inda zai shiga har ma ya daina bin wasu hanyoyi, saboda yana jin kunya da ya za a ce to kaza kaza, ko in ya ga wanda yake bin sa bashin sai ya sami inkisari, kawai sai ya laƙwas. Allah ka tsare mu. Wa qahri rijal, da kuma tirsasawa ta mazaje. Me ake nufi da tirsasawan mazaje? Shine ya zamto a zo abin da ana da buƙatar kai kaza sai ya zama in wasu na nan sai ka kai baka da katabus, ko kuma a wasu ƙaƙaba maka wani abu da dole sai kai kuma baka da yadda ka iya. To duk sun fassara abin da qaharur rijal, wallahu a'lam.
Qala, wannan sahabi ya ce, fa fa'altu dhalika, sai ku na aikata hakan. Fa dhahaba Allahu azza wa jalla hammi wa qada anni daini. Sai ku Allah ya tafi min da wannan damuwar, sannan kuma ya biya min basussukan da suke kaina. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Dan haka a nan wannan babi ya ƙare, babi da ke magana akan addu'o'i. Sai ku yi haƙuri mun ja lokacin saboda so muke mu kai gaɓar ƙarshe, kuma a nan ne kitabu sala ya ƙare, nan ne akhiru kitabis sala. Dan haka kuma mun tsaya kan hadisi na 1555, kaga daidai wa daida kenan. Wallahu a'lam. Dan haka mako mai zuwa da na yi tunanin ko za mu tsaya saboda sha'anin Ramadan da shirye-shiryensa, to amma dai in Allah ya da za mu ɗora mu ga abin da hali zai bayu. Za mu shiga kitabu zaka. Haka mun gama kitabu tahara, mun kammala kitabu as-sala, sai kuma kitabu az-zaka. Allah kadai kuma ya san yadda hakan zai kaya. Tayu za mu fara, tayu kuma wasu ne za su zo su ɗora insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ya bar wa kansa sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace, abin da muka faɗa ya zamto daidai, Allah ya ba mu